الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallonmu, muna muku barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke gabatar muku na Almuhadarat, wanda muka kira shi da nasiha zuwa ga Tijjanawa 'yan faira. Idan ba ku manta ba, a wancan karan mun tattauna da Saidi Muhammad Sharif, Saidi Muhammad Ɗanlami Mai Kwano, wanda muka tattauna al'amura na da suka shafi ɗariƙa daban-daban waɗanda za su ba da fa'ida. Wannan karan ma mun ƙara dawo muku da Saidi Sharif. Saidi Sharif, sai a yi wa masu kallon mu ba
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Saidi Sharif, idan baka manta ba, wancan shiri da muka tattauna, mun tattauna al'amurra da yawa da suka shafi talƙini da shehin da ya kamata a karɓi a ɗariƙa a wajensa.
Kuma wane ne ma shehin?
Da kuma wane ne ma shehin.
Gaskiya ne.
To yau kuma abinda masu sauraron mu wala Allah za su so ji shine, in an ce wane ne shehi, wa ya kamata a karɓi ɗariƙa a hannunsa, to shehun nan guda kashi nawa suka rabu? Kama a cikin wancan hirar naji ka ce akwai shehin da adadi kaza zai iya yi, akwai shehin da zai iya bayarwa duka amma ba zai bada tarbiyya ba, akwai kuma shehin da zai iya bada tarbiyya gaba ɗaya. To ina ga masu sauraron mu za su so su ji wai waɗannan kashe-kashen shehun nan ma ya suke.
To alhamdulillah, kamar da muka faɗa dai, a tsarin ɗariƙar Shehu Tijjani shehu ne suka su kashi-kashi. A cikin shehun da suke na kirkin wanda su ake magana, ka san magana akwai shehu ne guda biyu, guda uku, ɗaya na kirki, biyu kuma shaɗanu. To a cikin na kirkin kuma sun kashi martabobi da yawa. Domin martaba ta farko akwai wanda kawai ɗariƙa zai iya bayarwa. Ɗariƙar nan wataƙila shehin da ya ƙaddamar da shi, kamar da muka bar ɗan koma baya, mutum baya nema a ƙaddamar da shi sai shehinsa ya ga dama ya ƙaddamar da shi, ya ga ya cancanta. Sai to shi kenan, wane yau na baka izinin ƙaddamarwa a ba da ɗariƙa mutum 50 kaɗai za ka ba ɗariƙa. Ya mutum 50 kawai zai ba ɗariƙa, ko bai sai ba da azkaru tarbiyyati ba, balle ya ƙaddamar. Wannan ɗaya kenan. Wani kuma za a ce mun maka idlaƙi akan amma ba da ɗariƙa kawai, ko da ke ba idlaƙi ba, muƙayyada, mun baka kawai ɗariƙa zaka ba ko mutum miliyan zaka, miliyan nawa kake so zaka ba ɗariƙa kaɗai, amma ba azkaru tarbiyyati.
Shi wannan ba zai ba da tarbiyya?
Eh, sai ɗariƙa kaɗai zai bayar, kuma zai ba mutum duniya take so ya bata, a masa izini. Wannan kuma za a masa izini ya ba da ɗariƙa kuma ya ba da azkaru tarbiyyati, su ma ba adadi. Ka ba da ɗariƙa, ka ba da azkaru tarbiyyati ba adadi. Biyu kenan. Sai na uku, ka ba da ɗariƙa kawai ba azkaru tarbiyyati, kuma za ka yi ƙaddamarwa, amma ƙaddamar da mutum biyar kawai, su kuma ka baka ƙaddamar da mutum biyar su ma muƙaddamai. Ko kuma ka ba da ɗariƙa, ka ba da azkaru tarbiyyati, ka ƙaddamar da mutum 100 kaɗai, iya 100 na ba ka ƙaddamar.
In ya ɗara a haka
In ya ɗara 100, to shi kenan izin ma ya rushe, ba zai yiwu ba. Da haka wannan sai kuma wanda za a masa mutlaki, to mun maka mutlaki ka ba da ɗariƙa, ka ba da azkaru tarbiyyati, sannan kuma ƙaddamar ba ƙaidi.
Wannan shine mutlaki.
Akwai sauran, ba shine mutlaki ba. Akwai babban mutlaƙin biyu ne, akwai babban mutlaki kuma wanda za a ce an maka izini mutlaki. Mutlaƙin nan shi ma akwai magana a kansa kuma. Mutlaki ka ba da ɗariƙa, ka ba da azkaru tarbiyyati, ka ba ka kaddamar, sannan kuma ka zama shehin tarƙiyya. Domin sai an koya ma yadda ake tarƙiyya, sannan kuma yau ka zama shehin tarƙiyya. Sannan an ma izini mutlaki, duk abin da ya fito daga hannun Shehu Tijjani ka da izininsa. Amma akwai abubuwa guda bakwai ko takwas wanda izini mutlaki baya shiga cikinsu, sai amma izininsu daban. Auradu ne kamar Hizbul Bari da wasu asma'u suna nan wanda da asma'u su Idrisiya, waɗanda izini mutlaki baya shiga su daban. Shehi ya cewa kowa ya bashi izini mutlaki, izini mutlaki. Duk wanda aka bashi izini mutlaki zai ba, aka ce mutlaki an baka izini mutlaki, amma akwai sunaye, akwai wasu sirrika da izini mutlaki baya shiga guda bakwai ko takwas. Amma za ka bar ɗariƙa, za ka ƙaddamar, za kuma ka ba da taraki a taraki a wajen mutum, da kuma asraru da yawa. Duk abin da ya fito daga hannun Shehu Tijjani ko daga hannun manzon Allah ko daga hannun Maulana Shehu Ibrahim, kana da izini mutlaki na wurdi ne ko ismi ne ko na sirri ne, to duk an maka izini mutlaki. Duk shehu zai rubuta a cikin izinin, na baka izini mutlaki kaza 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 kaza, duk zai rubuta iya abin da ya baka a cikin takardar. Ai na rubutawa, na kaddamar da kai, ka kaddamar da mutum kaza kawai.
Ko ka ba ɗariƙa mutum kaza kawai, ko kuma na maka itlaki a bisa ilimin zahiri da baɗini, ko kuma izini, duk zai rubuta abin da yake buƙata a kai. Ya ce kuma na baka izinin abin da izini mutlaki baya shiga su ne abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza, sai tamfi sai baka. To shi ne izini mutlaki.
Idan izini ya zama akwai mai izini mutlaki amma akwai wasu abubuwa da ba su shiga ciki ba.
Eh.
To su ma sai an maka izinin su daban kenan.
Sai an izinin sun ba izinin su ba mutum ba izini. Wajibi ne sai izinin su. Ai da wani babu izini shari'a akwai matsala ce. Duk abin da babu izini. Ai na faɗa wancan shirin namu kamar qul huwallahu ce da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta auni saukar Qur'ani khatama ɗaya, qul huwallahu uku. A cikin tafi Qur'ani abu qul huwallahu nan. Da haka izini ne. Sai haka sai da izini, in babu izini abu ba zai yi ba shari'a. In babu izini abu ba zai yi ba. Da haka a cikin izini mutlaki akwai abin da izini mutlaki baya shiga su sai an maka izinin su daban.
In na fahimce ka Sharif.
Na'am.
A jikin takardar da shehi yake wato kaddamar da muridinsa.
Eh.
A nan yake ba da ƙaidin iya abin da ya kaddamar da shi.
Wannan haka yake. Dan shehunan baya a ka'idar su ma in za a baka ɗariƙa, in ya ɗauko izini ya rubuta maka, yana attaching ya haɗa ma da tashi izinin da abubuwan da aka ɗora masa.
Na'am.
Wasu shehun da haka suke yi. Wasu da haka suke ga iya abin da aka izini. Sun haka kai kuma gashi na maka. Idan kuma yanzu misali kamar an ce ni an kaddamar da ni in ba mutum 10, to shehi na idan ya ban izini ya ce to ai na baka izinin kaddamar da mutum 10, to ni kuma abin da ya kamata idan zan kaddamar da mutum sai in haɗa mata da mutum 10 zan kaddamar kai ne na kaza. Haka suke rubuta, ai kai ne na kaza.
Har a je ƙarshen adadin.
Har je ƙarshe.
Na'am.
In ya gida ma ya gaya shi su mutane kacin kaddamar na gama da su, to sai in ya shi ya gida ma ya ƙara masa, in ya gida ma ko ya bashi haka. Alhamdulillah.
Sharif, al'amarin ɗariƙan nan al'amari ne mai tsari, mai ƙa'ida.
Abu ne da tsari a shirin wallahi tana da tsari, yana da ƙa'ida, yana da dubai da sharaɗai iri-iri.
Na tabbata masu kallon mu kun ƙaru da abubuwa da yawa a cikin zancen nan da Sharif yake yi. To Sharif, akwai matsalar a talƙini da tarbiyya da tarƙiyya, amma yanzu za mu zo matsalar talƙini.
Na. Na. Na.
Tunda mun wuce maganar waye ya kamata ya zama shehi, mun zo maganar shehi mutsalaki da muƙayyadi.
Na. Na.
Na tabbata masu kallon mu a sun sami haske akan wannan.
Kuma mutum ya sani duk mutumin da yake da izinin ƙaddamarwa kawai ba da izinin ba da azkarar tarbiyyati. Wallahi idan mutum ya je ko ya baka yadda ake azkarar tarbiyyati, mutum ya azkarar tarbiyyati ba ta yi ba, dan ba zai ta daidai ba. Da haka ake samu yan hauka, yan shirme, dan ba a yin azkarun daidai.
Ba a yi daidai.
Da haka tun ba daidai ba akwai shirme a cikin Allah bai karɓa ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sai ga mutum yana taba gamba gam, yana ɗauka abin da ba haka ba ne ya ɗora inda yake. Ya ɗauko takwas ce biyu ce.
Lallai mun zo matsalar tarbiyya muna buƙatar bayani.
Yawwa. Bayanin.
Yanzu za mu faɗa matsalar, tunda a shirinmu da ya gabata ka ce in mutum ya zo karɓar ɗariƙa sai an gaya masa sharuɗanta.
Na. Sharaɗai gaskiya ne.
Shi ne farko. Sai ya yadda da su sannan za a bashi.
Shi ne farko. Sannan za a bashi. Wannan shi ne ƙa'ida.
To Sharif, sharuɗan nan guda nawa ne?
Sharɗan nan guda 23 suka rubuta, shi ne abin da mai rimahu ya kawo, shi Umar Futi kenan, shi ne mashhuri. Sannan kuma idan ka bi su khulafa'un na Shehu Tijani da in ka duba gidan Shehu Ibrahim za ga sharɗan nan guda 23 suka kawo su. Su aksarin su 21 ne da biyu amma da uku ne su ne ƙa'idadu. Amma akasari biyar kawai ake gaya mutum ko uku. Saboda a zauna kan tamu wannan sharɗin gaba ɗaya ko wanda bai kai shi ba. Dan mutum zai karɓi ɗariƙar Tijjaniya, wataƙila cikin sharɗa akwai na azkaru tarbiyyati, akwai na muƙaddamanci, akwai na kaza na kaza. To sai a gaya masa wanda suke masu ƙarfi guda uku ko guda biyar.
Sai a bashi.
Sai a bashi. In ya ce ya amsa to shikenan. A hankali kuma in yana da hankali ya san me yake yi, to sai ya je ka tafi fiƙo ɗari. Ba kawai tafi abu aka kawai ya ta ɗariƙa su ba yadda muka mafi yawancin mutanen mu suke yi. Ya kamata ɗariƙar za ka karanta ka san me kake yi, ka san me kake karantawa, ka san wace ce ɗariƙar, me hukuncinta. In kana wazifa ka samu kuskure, ya za ka gyara ta? In kana lazumin safe ko yamma ka samu kuskure, ya za ka gyara? In ka manta baka lazumin jiya ba, na safe ya zo, na yamma ya zo, wanne za ka fara yi, ya za ka yi?
Na'am. Sai ka je ka nema.
Duk akwai ƙa'ida. Sai ka je, sai dole wannan.
Wato kamar mutum ne zai shiga musulunci, bashi musuluncin za a yi.
Yawwa.
Sai kuma ya je ya nemi sauran.
Sai a ce to kuma ga wannan, to kuma ka nemi ƙa'idoji, farlan sallah, farlan alwala, farlan kaza kaza, dole ne.
Na'am.
In mutum bai iya ba kuma ya kama ma ya zama kamar ma bai yi ba.
Na'am. Na'am. To Sharif, na yi ƙoƙarin tattara kaman su waɗannan sharuɗa a cikin wani littafi.
Alhamdulillah.
A sharuɗan kamar yadda ka faɗa guda 23 ne.
Na'am, na'am, na'am.
A zan so mu rinka karanta su ɗaya bayan ɗaya kana mana shari'a.
Ya daidai shi.
Sharaɗin farko aka ce lallai wanda za a karɓi ɗariƙa a hannunsa ya zama wato yana da izinin ba da ita.
Na'am. Masha Allah, to kaga maganar mu kenan.
Na'am.
Sharaɗi ne kai kenan kaga akan muridi. Ya zamanto wanda zai karɓi ɗariƙar ya tabbatar ma da izinin ba da ɗariƙar. Wannan ana neman kai muridi sai ka san wannan tukun. Dan a tsarin ɗariƙar za ka yi ta tadawuli ne, tadawuri kana duddubawa waye ta yi haɗa sharɗan mara za ka ɗariƙa nasu tukun. Ba kawai ka zo wajen kowa maka ce ban ɗariƙa ba.
Na'am. To kai za ka zaga ka zaga.
Kai za ka zaga in ka duba ga wanda abin da aka faɗa ya cancanta ba ɗariƙa, to sai ka nema ka ga yana da izinin sahihi mutlaki
Bayan ya cika wa'yancan
sharɗan, to yana da izinin ma tukun zai baka.
subhanallah.
Sai ka domin a sharɗin daga sharɗin farko sai yana da izini sahihi muttasil da Shehu Tijjani kuma ya sai bayar. Amma kaga in mutum ya je karɓa wajen wanda ba da izini kenan bai karɓi ɗariƙa ba.
Bai karɓa ba.
To kaga to mafi yawanci abin da ke ake fama kenan.
Kamar mutum ne ya ce shi dan jami'a ne, abu ne mai sauƙi.
Yawwa, abu ne mai sauƙi.
Eh, amma ya cika sharaɗin shiga jami'a?
Kaga bai cika ba. Kaga akwai matsala.
Na'am. Na'am.
To wannan shine sai an izinin ko kuma a to yana da izini ma tukun. To amma mutum 10 aka ce ba ɗariƙa, shi kuwa ba mutum 20, to izinin fa ya rushe yanzu. Sai an ba ɗariƙa ba fara kan wasa bace. Sai an ba abin da dukka a cikin nutsuwa tukun. Idan aka baka to komai sai ya samu, amma aka bi abin da shirme sai mutum ta shirme ɗariƙa ma ba ita yake bai sani bai ta shirme na ta shirme ɗariƙa ne.
Sharif, kamar barin waɗannan ƙa'idoji Sharif shi ya jawo abubuwa suka rikice.
Wallahi shi sawo ja duk halin da ake ciki yanzu. Idan ka tsaye da ɗan ɗariƙa da yake ɗariƙa mutum 100 ka ce masa ya gaya maka abu kaza ɗariƙa, shiru kawai zai maka, bai ma san me zai gaya maka ba. Sai ga kawai mutum shirme yake yi, bai ma san ma me ce ɗariƙa ba, kawai shi yana karanta lazumi. Kuma wajen karanta lazumin shari'a ya kamata mu samu lokaci. Akwai ladabai da kuma ƙa'ida na zaman karanta lazumin da kuma ake karanta lafazin na salatul fati da lafazin istighfar da lafazin jauhara da lafazin halala.
Eh, lalle wannan Sharif sai mun zo matsalar da ta shafi a wuridin da kuma fiqihu.
Yawwa, yawwa, yawwa. To wannan shine.
To Sharif, abu na gaba shine wato an yakuna ɗalibin talqini khaliyan min awradil mashayikh aw munsalihan anhu. Ya zama wato wanda za a bawa na'am.
Yawwa, baya wata ɗariƙa. Domin za ka samu wani ɗan ɗariƙa ne zai ga wani ɗariƙa ina so ne promotion, cewa wani abu ya burge da ɗariƙa kaza nake son koma. Kamar mutum ne kirista ne, shi kenan zai shiga musulunci. Ai kaga sharɗin musulunci in ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ya ce wa ashhadu anna Isa abdullahi kaza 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 zuwa ƙarshe. Sai ya yarda cewa Isa bawan Allah ne, da can da cewa ya ce dan Allah ne, Allah ne, sai ya barranta tukun.
Sai ya barranta.
To a ɗariƙa sharaɗi ne na biyu, in ka za ka shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, sharaɗi ne in kana wata ɗariƙa sai ka bari. Amma ba dan ba ta Allah ba ce, a yau kuma ci gaba ka samu. Ga ita ce wannan ta cika makin waliyai.
Kenan in ba ita ba ana iya haɗa wasu ɗariƙun kenan.
Sauran ɗariƙu suna haɗawa, amma ita ce sharaɗi, ita ba ta amsa kowanne, ita kaɗai ba ta amsa kishiya. Wannan kuma bai sa cewa an ce sauran ɗariƙun ba gaskiya ba ne, dukkan su gaskiya ne, kuma dukkan su na manzon Allah ne. A wannan ƙa'ida ce ka ta mai gidan wanda aka wakilin annaba kai, shi haka ya tsara kayansa, kuma in kana so ka bar ma ka so ka bar masa kayansa, da ba dole ba ce.
Haka kamar ni da gidana ko ni da kayan siyarwa ta, ko ba haka ba ne?
Yawwa, yawwa. Wancan ni ka so agogo kana sayarwa 5,000, ni kuma ya ce 5,500 zan saya. Kana so ka san 500, in ba ka so shi kenan ban matsa maka ba.
Ashe ba dole ba ne da mutane suke damun kansu su ce an yi kaza ko an yi kaza, abu ne na zaɓi.
Ba dole ba ne ɗariƙa, ai ba dole ba ce. Ɗariƙa ba dole ba ce, abu ne in kana so ka yi, in ba ka so ba mai ce ba, kuma za ka shiga aljanna.
In ka ga yayi maka. To ai Sharif ba dalilin cece ku ce ma kenan.
Babu shari, babu dalilin cece kuce, don ba dole ba ce, kuma ba wanda zai ci in baka ɗariƙa ta kowane wali ba za ka shiga aljanna ba.
Na'am.
In ka zauna baka komai kan musuluncin ka ya ishe ka, kuma za ka shiga aljanna lafiya matuƙar ka ba abin da annabi ya faɗa. Wannan wani promotion ne, kana so za a baka gida, to kana so gidan da kujeru iri kaza, da satellite da mota iri kaza, shi ne kawai.
To ashe kam idan na fahimce ka Sharif, wannan sharaɗi bai kamata ya zama abin cece ku ce tsakanin 'yan uwa ba.
Shi ne kawai. A bai kamata ma ya surutu ba, don ba dole ba ne. Idan ka zo ka ce a ni kadiriya nake misali, amma ni ba zan aje kadiriya ba, sai ce to ka je ka dawo ba kadiriya kuma za ka shiga aljanna in dai ka bi sharɗanta. A ni shaziliya nake, ni ba zan aje ta ba, za ka aje ta ba, to Allah ya riƙa ma ka je ka ɗari ka ba mai hana ka, salamu alaikum. In kana so aje ta ka.
To Sharif, a sharaɗi na uku shine shi kansa wanda zai karanta wuridin ya zama an masa izini.
No. No.
Shine na talƙinin an allaka wa na'am.
Yawwa. Domin ɗauki salatul fati da irin martabar da aka faɗa cikinta. Idan fa mutum baya ɗariƙa, kamar ya karanta normal kowane salati ne. Lada kawai masa marata wa sallah alaihi bi ashara, wannan ƙarnatu babu. Kuma kana cikin ɗariƙa, aka baka ɗariƙa da izinin ma, salatul fati za ka yi ta ɗariƙa kawai aka baka.
In ban da ita in kai a waje ba wata ladan za a baka ba. Normal salati kai
In ka karanta wata ba a cikin wazifar ko lazumin ba, to ba shi da sharaɗin roman wancan.
ko lazumi ba. Eh, ladan babu, babu. Sai in an maka wani, domin ci ai laƙinu nasa salatul fati wa law fil wurdi.
Na'am.
Kaga laƙinu ya ce sai an yi izini, ko ba ɗariƙa aka maka izini sai ka samu ladan kuma.
Na'am.
Amma wannan sharɗin ɗariƙa tana ciki, in baka ciki amma wani izini ba to ba ka yi wancan ladan.
Na'am. A sharaɗinmu na gaba, Sharif, sharaɗi ne a wanda yake da buƙatar bayani.
No. No, sharri sosai a ciki.
Don haka yauwa, kafin mu je ga wannan sharaɗi, zan so abubuwan da muka tattauna a yau ka yi mana ɗaurayar su baki ɗaya, Sharif.
No. No. To alhamdulillah, mu kamar da muka tattauna na farko dai mun tattauna da shehunai suke kashe kashen su.
Na'am.
Sai haka ya kamata don zai shiga ɗariƙa ya lura wani shehi ne yake da izinin ba da ɗariƙa, wa mai wanda zai iya ƙaddamarwa, waye zai iya ba da azkaru tarbiyyati, waye zai iya kuma yin tarki ba. To wannan mutum ya lura, ya duba, ya lura a ciki, to shine zai zama ɗan ɗariƙa irin wanda Allah Shehu Tijjani ya faɗa, wanda manzala ba shi izini zai ɗariƙa sa lafiya ya kuma gama lafiya.
Wannan dama ce ta wanda zai karɓi ɗariƙa ya caje da kansa, ya duba kamar yadda mai ta'alimi ya ce in ilimi ma ka ɗauka ka zaga.
Dama ce zai karɓa ya caji da kansa. Ai yawa, kamar da malamin Shehu Ibrahim faɗa, waɗulub ai fili amri ne, waɗulub murabbiyan, ka nema, tana hannunka, kai za ka nema.
Radiyallahu haka haka. Ka nema, haka ne, dama tana hannunka.
Idan ka duba waye cancanta, in ka je kuma to malliku nafsaka, sai ka duba ka ga waye ke da izinin.
Wato kan aje malliku nafsaka sai ya cika wa'ancan sharaɗin.
Eh, sai ya cikin sharaɗin. Kana bibiya dan kar ka je ka kai kanka direban da zai kashe ka kuma ya halakar da kai. Da haka sai ka bibiye shi, ka duba halayensa, a hawalunsa da aƙawalunsa da af'alunsa, sai ka duba ka ga wannan yana riko da shari'ar manzon Allah da gaske. 90 ko kuma 75, tunda ba mai ka 100 ba matsala ba ne, shi ne kada isa ruka ne.
A gaskiya ne.
Inda ka duba yana ba da himma, ƙoƙari, yana kiyayewa, to sai kuma ka duba wancan sharɗan shi ma, ya san hanyar, ya san kwana, ya san tudu, ya san gangare, to eh, to yana da izinin, waye ba shi izinin? Don abu da a tsari sharu, idan kana so ka karɓi a hannunsa, sai kaga shi waye shehinsa, waye shehinsa, waye murabbinsa, daga nan za a gano waye shi.
Na'am. Na'am.
Kai fa baya kullu murabbi ya kullu murabba. Idan ka gane shehinsa, to shehin nasa, shehinsa da rai? Eh, ba da rai, amma ga shehinsa, to ka san waye shehinsa, kuma ka ga yadda yake bin shehinsa. Za wata kila tare kuke zuwa wazifa gidan shehinsa ma da shi, kana ga yadda yake ladabi, ka tabbatar da alamar shehi ya kaddamar da shi. Wataƙila ba a cikin abokansa muridai irinsa a gidan shehinsa, za ka tambaya da hikima ta ai wani shehi ya kaddamar da shi, masa izini ya bar ɗariƙa, duk za ka ji wannan, sai ka dawo wajensa kuma sai ka ɗariƙa.
Aikin ba ƙarami ba ne, Sharif.
Ba ƙarfi ba ne. To ai kar ka je mutum ya je kansa halaka.
Haka za.
Wajibi sai ka bi wanda ya san abin, ya san yadda abin yake. Amma kawai kaga mutum kawai a gari kawai yana da rauni, yan gyara samu sa'a, kaga haɗari ne, ba zai yi ba, haɗari ne wannan, sai mutum ya halaka, ya asara, ya rasa goma da ɗaya ba ta abin ba.
Na kan kira su da 'yan gyara samun sa'a. Gaskiya, gaskiya. Wanda abin yake zawowa ya zama abubuwa sun cakuɗe, sun har an rasa ma daga ina abubuwan suka faru.
Sun lalace, sun cakuɗe, ana faɗa kalmomi marasa daɗi, ba a san su ba, ba a san a bakin wanda aka ji ba, an ji su ko a shirme a labari.
Haka kuma ɗariƙa ba ta zo da shi ba.
Ba za ka ta zo shi ba. Ɗariƙa ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta ladabi, ɗariƙa ce ta girmama halitta, ta girmama bayin Allah.
Haka za. Haka za. Haka za.
To ita ce ɗariƙa ce ta salaha, ɗariƙa ce ta ai kaga shi wacce yi usisa bis sunnati wal furqani.
An gama magana.
Ɗariƙa mahalal ilmi wa ridwani, malul farli wa ridwani, usisa bis sunnati wal qur'ani wal furqani. Kaga da foundation ɗinta da qur'ani da hadisi aka bata. Da ka ɗariƙa ce ta ilimi, ba ɗariƙa ce ta wasa ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, Sharif Muhammad Sharif Ɗanlami mai kwano kenan. Kai daga ji na kan maimaita cewa ka san ahalin abu ne suke magana a kansa.
Wane mutum sharif, wane mutum sharif.
To a masu kallon mu da sauraron mu, mun kwararo a zantuka, gashi kuma lokaci ya ƙara cin mana. Ina ga wannan karan ma a nan za mu nannaɗe tabar wannan shiri namu a wanda muka kira shi da almuhadarat, nasiha zuwa ga wato 'yan faira 'yan Tijjaniya. A in ba ku manta ba, mun fara karanto muku wato sharuɗa da mutum ya kamata a gaya masa ko ya cika kafin ya zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Kuma insha Allahu a sati mai zuwa za mu ɗora inda za mu kai har ƙarshen waɗannan sharuɗa domin 'yan uwa su gane cewa shin wai su ma 'yan Tijjaniyar ne ko ba 'yan Tijjaniyar ba, shin a gurin wa ya kamata su karɓi ɗariƙa. Kuma za mu matsa gaba matsalar tarbiyya da matsalar tarbiyya. A ƙarshe Sharif, ina so ka yi wa masu kallon musallama.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a madadina da na shirya na gabatar da kuma waɗanda suka ɗaukan mana hoto da waɗanda suka shirya suka wato ɗaukan nauyi da kuma mai ba da umarni da mai tace hoto, ni Almusaddiq Sharif Kano nake muku a ban kwana a wannan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai sati.